Ya juya zai tafi, ya kalli kakarsa Baban Marsa, ya ce da ita, "To, tsohuwa, da haka da haka lokaci yana hararanmu, mu kan za mu koma kasuwa." Baba Marsa ta kalli Alhaji Muhammadu ta ce, "Muhammadu." Ya ce, "Na'am iya." Ta ce, "Na san Allah ya haɗa ka da Yarima ba a banza ba, ba mamaki sanadin shigowarsa cikin rayuwarka wata fansa ce Allah yake nufi da haka." Alhaji Muhammadu ya yi murmushi ya ce da kakarsa Baban Marsa, "Allahumma amin iya." Suka juya da abokansa suka nufi hanyar waje. Bayan sun fita wajen ne suka tsaya suke shawara su hudun nan. Alhaji Muhammadu ya ce, "Abokaina, ni fa ina jin a raina ba fa zan tafi da wannan yaron ba." Abokanan nasa guda uku suka ce, "A'a, Alhaji Muhammadu, ka fa ji abin da kaka ta ce." Abokanan Alhaji Muhammadu suka ce, "Kai ko me zai sa ka jawo wa kaka wani sabon bala'in bayan wannan bala'in da take ciki? Ai muna da yadda za mu yi da shi." Ɗaya daga cikin abokan Alhaji Muhammadin ya ce, "Ni ina da shawara." Dukkaninsu ukun suka ce, "Muna sauraron ka." Ɗaya daga cikin abokan Alhaji Muhammadin ya ce, "Yanzu kawai hanzartawa za mu yi mu je kasuwa. Da mun tarar an gama mana lodi, kawai mu kama hanya mu ɗauki motocinmu mu yi gaba. Idan ya tambi hujja, sai mu ce masa mun yi ta jiran shi a kasuwan, bai zo da wuri ba. Mu kuma doka ne na motocinmu, da an gama lodi ba wani mai kara yin jinkiri sai tafiya, tunda dukiyar mutane ne a ciki. Shi yasa da muka jira shi muka ji shiru, mu kuma muka kama hanya muka bar gari." Sai abokin nasu ya kalle su ya ce, "Koya kuka ce abokaina? Ko dai shawara ta bata sami shiga ba?" Alhaji Muhammadu da abokansa suna nan a kofan Baban Marsa suna ta shawarwari. Yaya za su ɓullowa wannan lamari na Yarima Hadi? Shi kuma Yarima yana can a zaune a bakin kasuwar Ladi. Yana zaune a majalisan su Alhaji Muhammadu. Da ya ɗan zauna kaɗan ya ga basu ƙaraso ba. Shi kuma Yarima Hadi ya tashi kai tsaye, ya mike, ya doshi gurin motan Alhaji Muhammadu. Ya je zai buɗe motan, sai masu lodin motar suka ce, "Ranka ya daɗe, lafiya dai?" Sai Yarima ya kalle su ya ce, "Ban gane ba." Masu lodin suka ce, "Wannan mai motan babu motan ya ce mu loda. Kuma a ka'idan lodin mota ba ma bari wani ya shiga motan saboda gudun kar wani abu ya faru." Yarima Hadi ya ji haushi, ya fusata, cikin fushi da izza ya karaso gurin mutumin. Yarima Hadi ya ce, "Malam, zo nan, ka kare min kallo sosai. Shin baka san ni ba ne?" Nan take mai lodin motan ya durkusa a gaban Yarima ya ce, "Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. Akwai wani mahalukin da yake rayuwa a cikin wannan ƙauyen da zai ce bai san ka ba?" Yarima Hadi ya ajiyan zuciya ya ce, "To rena min hankali kai kenan. Yanzu kai a naka tunanin har zan shiga wannan motar in aikata wani mummunan abu, a ce ka kasa gane wanda ya aikata, bayan a gaban jama'a dubu na shiga cikin motar?" Shi mai lodin ya sunkuyar da kai, yana rawan jiki, yana cewa, "Ranka ya daɗe, ka taimaka min, kai haƙuri, kai haƙuri, ban san ya kake da mai motan ba ne." Yarima Hadi ya ce, "Abin da ya kamata tun farko ka tambaye ni kenan, yaya alakata take da ni da mai motan? Ba wai kai tsaye ka dubi idona ka ci min mutunci irin wannan ba. To shi mai motan ogana ne, shi ne ya ce da ni in zo in share motar." Shi mai lodin duk da ya sunkuyar da kansa, amma abin yana ta bashi matuƙar mamaki. Yarima Hadi ya ce da shi, "Malam, tashi ka bani guri don Allah." Mutumin ya miƙe tsaye, ya juya zai tafi. Sai Yarima Hadin ya ce, "Ji mana malam." Mutumin ya tsaya cikin tsoro. Yarima Hadi ya ce, "Wai wannan ko ba ita ce motar Alhaji Muhammadin ba?" Sai mutumin ya juya ya kalli Yarima Ya ce, "Ranka ya daɗe, ita ce dai." Sai mutumin da ya kara gaba kaɗan ya sami gefe ya tsaya, ya ƙi tafiya, yana ta kallon Yarima Hadin, yana ta tunani a ransa. Da Yarima Hadi ya ce zai yi aikace-aikace a motan, mutumin ya ce, "To yaushe Yarima Hadi ya zama makaniki ne?" Nan take ya samu guri ya tsaya ya zuba wa sarautar Allah ido. To, shi kuma Yarima Hadin ba ma mutumin nan mai lodi ba, mutanen da suke gurin gaba ɗaya ma ba ta su yake ba, dan ba su ishe shi kallo ba. Da sauri-sauri Yarima ya shiga cikin motan ya ɗauko tsintsiya. Jakar Yarima Hadi tana hannun shi, ya wullata cikin gaban motan. Ya rufe gaban motan, ya dawo cikin bodin tirelar. Ya kama share-share. Bayan shi mutumin mai lodi a tashan ya yi gaba kaɗan sai ya tsaya, ya juyo yana tahowa gurin Yarima Hadin. Sai kuma Yarima da ganin mutumin yana tahowa gun shi kai tsaye, nan take ya sake haɗa rai, ya ɗauka mutumin zai zo ya sake challenging ɗinsa ne. Sai mai lodi a tashan ya karaso gurin Yarima Hadi, ya durkusa a gabansa, ya ce, "Ranka ya daɗe, ba dan ni ba, dan Allah ka taimaka ka bani tsintsiyar nan da ke hannunka, ni zan share maka motan. Wallahi ba zan iya gani matuƙar ina tashan nan a ce za ka yi wannan aikin ba." Yarima Hadi ya kalle shi, ya ce da shi, "Kai malam, tashi ka je ka yi aikin da ke gabanka. Wannan ni na sa kaina, ba abin da ya dame ka. Ka je kawai." Mutumin ya tashi, ya juya ya kama hanyar tafiya. Shi kuma Yarima Hadi ba abin da ya dame shi, ya ci gaba da share-sharen shi a cikin bodin motan. Kankace me ya share cikin bodin motan tsaf. Ya dawo ya ɗauko tsumma ya shiga gaban motan, ya kama goge-goge sit na gaban motan. Bayan ya gama da gaban motan ne tsaf, ya sake komawa ya ɗau tsintsiya. Ya zo kusa da tayan mota, yana ta cire taɓo wanda suka makale a jikin tayar motan. Kash, sai dai ranar nan Yarima ya bar abin magana da yawa a cikin kasuwar Ladin. Kai da jin kasuwar Ladi, ka san ba wata kasuwa ce mai girman zo a gani ba. Duk da ita garin Malamawan babban gari ne, ya fi sauran makwabtan garin da suke kusa da shi girma. Ita kasuwar Lahadin ba kowace rana take ci ba kamar na birni, sai ranar Lahadi. Kai da ganin kasuwan ranan, ka san ba a ci kasuwan kirki ba. Dan Yarima Hadi ya zame musu abin al'ajabi. Kowannensu za ka je ka samu rumfa guda uku duk a rufe, amma sai ka samu rumfa guda ɗaya. Mutanen da suka rufe rumfansu nan guda uku sun taru a cikinta. Babu abin da suke yi sai raɗe-raɗe da gunagunin abin da Yarima yake aikatawa a cikin kasuwar Ladin. A majalisar masu lodin ne ogogin gaba ɗaya sun taru, sun sa Kabiru a gaba kamar wanda za su ɗau darasu. So suke ya tsaigwanta musu. Me suka je suka tattauna da shi da Yarima Hadi? Duk da kansu ya kulle gaba ɗayansu, sun rasa inda za su samo amsar menene ya sa Yarima Hadi yake yin haka ɗin. Ogan masu lodin ya tambayi Kabiru, ya ce, "Kabiru, kai ne ka je ka yi magana da Yarima Hadi. Da ka je ka same shi, me kuka tattauna?" Shi kuma Kabirun ya ce, "Ni ba abin da ya ce da ni, cewa na yi ya bani tsintsiya don Allah in yi shara. Shi kuma ya ce, babu ruwana, in je in yi aikin da yake gabana. Shi ya sa kan shi, ya ce da ni wannan motan na ogan shi ne." Su kuma 'yan majalisar suka kalli juna ga baki ɗayansu, suka haɗa baki suka ce, "Na ogan shi? To ta yaya aka yi Alhaji Muhammadu ya zama ogan Yarima?" Ɗaya daga cikin majalisar ya ce, "Akwai lauje cikin naɗi, lalle akwai abin da yake shirin faruwa." Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ko kuma ya faru ba?" Sai Kabirin ya ce, "Oga, ina jin kan a jikina ma ya faru ɗin. Saboda ɗazun su Alhaji Muhammadin da muka idar da sallan azahar a majalisar su, na ga sun je gurin Yarima Hadin. Daga nan ne da su da Yarima Hadin suka ɗunguma suka tafi. To tun daga lokacin tafiyan nasu har yanzu ban ga dawowan shi ba. Sai Yarima Hadin na gani ya zo yana buɗe mota." Ogan nasu ya ce, "Aha, aikin gama ya gama, suna can suna azabtar da shi ne. Ka san wannan fadan, Allah ya Ya tsinewa wannan mutanen fadan, wallahi ba su da kirki.